Domin samun bidiyoyinmu akan lokaci, danna subscribe. Mun gode.
Za ku ji ko su wane ne muka kamo muku, dan an ce wai waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Sai dai a kafin nan za mu iya cewa za mu buɗe mabuɗin kunnuwanmu, wato da matashiyar da watakila masu saurare za su fahimci to ko za su ɗau haske ko da suwa ake tare ne ko da wane ne oho dai. Idan kin shirya, Khadija Ahmad Fate, za ki sada mu da wato waƙar da ke bisa na'ura, alabashi da mun dawo za mu ɗora.
So bani in baki zuciya cikon buri. Nai nisa a so da ƙaunar ki ƴar uwa. Ke na fito na zaɓa don baki da damuwa. Na yi nutso a san ki autar mata. Ba macen da zan wa soyayya ba ke ba.
Da kalaman soyayya ka shiga zuciyata, a cikin dubun mata na ba wasu rata. Duk abin da nai kana gane manufata, a dandali na soyayya mun yi nisa.
Raina da zuciya amsa ki adana, zan shelanta ko ina ke kin zam ruhina. A so mun taka babban mataki da ni da ke, a zuciya ta babu wata ke na adana.
Da na ji kiran ka za na amsa, na zo da gudu na ce yasa. So a cikin zuciya yayi nisa, har bayan rai da kai nake so in yi rayuwa. La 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 la.
So bani in baki zuciya cikon buri.
Bani in baka zuciya ta alkhairi.
So bani in baki
zuciya ta alkhairi.
Na'am. To an gaida wannan mawaƙi da waƙa taka. To yanzu masu sauraro za mu je kai tsaye ga baƙin namu wanda suke cikin wannan zaure. Baƙo na hannun dama, barka da shigowa wannan shiri na wato gani na zauren Kannywood a wannan mako.
Yauwa, to barka dai Malam Alkanawi.
Na'am, za ka matso kusa saboda na'urar ɗaukan sauti ta ji ka sarai. To ya sunan baƙon kuma wane ne baƙon?
To da farko sunana Aminu Shu'aibu, wanda duniya ta fi sani da Autan M Sharif.
To, Autan M Sharif.
Na'am.
Kai ne na ƙarshe a cikin 'ya'yan gidansu ko ko auta ne na masana'anta a matsayin Sharif Studio?
Eh, wannan auta ne a masana'anta ɓangaren Sharif Studio.
To ya aka yi kai da ka zama auta? Kai da ya kamata ka zama top, ka shi kanshi Umar ɗin ka danne shi?
Eh to ka san yanayin rayuwa dai yanda ta zo haka ake karɓanta.
To haka yake. To Allah ya sa mu dace, auta.
To amin amin.
Sai kuma gudan baƙon namu wato
Sunana Abubakar Ladan.
Mai sauraro fa bai ji ka ba gaskiya.
To sunana Abubakar Ladan.
Madalla.
Wanda aka fi sani da Military The Don.
To, Military The Don.
Daga One in Town Film Production.
Da kyau. To fa. To, Military The Don, me hakan ke nufi ne?
To military, in aka ce military ana nufin kaman soja kenan. Sannan kuma The Don ana nufin the acceptable man, wato amintacce.
To, Da kyau. To in na fahimce ka, amintaccen soja za mu kira ka kenan.
Insha Allah.
To ina kakin naka, ko soja na gemu ne da sauransu na ga, to ko special force ne?
Ah, mun dai yi offering Nigerian Military School tun muna
yara ƙwarai. Tun ana secondary level.
ana Secondary level, yes.
Masha Allah. To an gaida The Don, Military The Don. Autan M Sharif.
An kai daɗe.
Da ma Autan Freedom ka dawo sai in ƙara ma matsayi. Ya aka yi aka tsunduma masana'antar fina-finai, da kuma aka tsunduma ma wai wani ɓangare aka ɗauka ne?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya na tsunduma a harkar Kannywood.
Na'am.
Ina ji within 2006 to 7 lokacin na yi common interest.
Na'am.
Lokacin na taso ina sha'awa harkar, ba mawaƙin da nake saurara lokacin kamar Sadi Sidi Sharifai.
Na'am.
Sai nake fatan ni ma na zama irin shi yanda yake aika saƙonni da dai wasu abubuwa.
Haka.
Dan ba zan manta ba, waƙa ta wadda na fara ta farko lokacin ma Muryoyin Mawaƙa ne. Lokacin ni ma irin kamar sabon Sadi wasu ma suke ce min a lokacin. To a haka dai muka taso muka fara harkar a hankali a hankali har muka tsunduma cikin harkar gaba ɗaya.
Kenan dai na fahimce ka mawaƙi ne kai a masana'antar nan.
Eh, mawaƙi, makiɗi, kuma jarumi.
To, duk kai kaɗai?
a cikin Masana'antar duka.
To, an ce Kuma dai?
Kuma ɗan rawa.
Eh, to abin da yawa wai mutuwa ta shigo kasuwa. To amma an ce wai taura biyu ba ta tarnuwa a baki. Kai ya kai haka haɗa huɗu haka? Ba ka ganin kai specializing, wato ka samu cikakkiyar ƙwarewa a ɓangaren abu guda ɗaya, kamar yadda mafi yawan ƙasashen Turai suke yi da sauransu a wannan masana'anta taku ba zai fi ba, koko a'a kana ganin za ka bi ayari ne irin sauran manyan ku, ka ga mutum ɗan fi wato producer ne, mai shiryawa ne, mai ba da umarni ne, a gefe guda kuma jarumi duka shi kaɗai. Anya za a fitar da sahihin abu kuwa?
Eh tabbas, ni tauran ma ina ga ta kai biyar zuwa shida. To amma abin da dai na fara shine waƙa.
To.
Da na zo na fara waƙa a hankali a hankali, wayanda muke tare da su suke bani shawaran, a'a, me zai hana ka koyi kiɗa, kamar fa za ka iya waƙoƙinka yanda kake salon su ana ma irin kiɗan kamar bai dace da irin waƙoƙin ba. Na ce eh to kuma haka ne, amma ku yi haƙuri, akwai lokaci.
Na'am.
Akwai lokaci, kullum akwai lokaci. A hankali a hankali na samu mai gidana na farko, wato Lawal M Sharif, da magana koyon kiɗa, ya ce ba matsala. A haka dai aka muka faro har na koma Sharif Studio gaba ɗaya. Shi kuma ɓangaren harkar fim da ka ji na gaya ma, ina ga bai wuce within shekara 3 zuwa 2 ba ne ma aka fara samun kyamara. Amma shi ma na daɗe ina da sha'awa hakan, amma sai na ga abun ba zai yiwu ba in haɗa wannan da wannan, bari in kai wani mataki a wannan tukunna sai in matsa gaba. Wanda yanzu haka ina ga akwai fina-finai da dama wanda na fito, wasu sun fita, wasu kuma suna kan hanya, wasu kuma suna shirin a shiga a yi su gaba ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma mukan taɓa shi ma ɓangaren harkar directing, shi wannan a cikin shekarar nan shi kuma aka fara shi.
Shi ma directing ɗin.
Ƙwarai kuwa, wanda na yi directing waƙoƙi guda biyu yanzu haka.
To madalla, da wace waƙa ka fara da ka shigo wannan masana'anta wadda mai sauraren ka a yanzu zai iya tunawa da ita? Wace waƙa ce, sai ka rera masu su ji?
Eh gaskiya waƙar da na fara da ita ta daɗe sosai, wanda na gaya ma tun lokacin da na shiga JS1.
Na'am.
Na yi ta wannan waƙa, ana ce mata Muryoyin Mawaƙa. Wanda daga nan daga nan aka ci gaba. Amma mai sauraro da zan taɓa wani ɓangaren kuma, ka san a koda yaushe ka zama mai creating new thing wanda mutane za su karɓa wanda ba su fara ji ba.
Ƙirƙiro sabon al'amari.
Yawwa. Dalilin da ya sa ma ban taɓa wannan ɓangaren ba saboda akwai wani shiri da nake ma wannan ɓangaren wanda in na tashi na fita mutane za su tabbatar da eh wannan ne fa wanda muka fara ji kwanakin baya.
Na'am.
Wanda na ɗauki fatan ɗin yi ma zaurawa waƙa.
To.
Wanda wasu sun fara kira na da gatan zaurawa kaza kaza. Na yi wasu waƙoƙi.
To zaurawan kuɗi suka baka ne ko kai ma bazawarar za ka aura ne?
Ba ko ɗaya. Amma wannan kawai na dai zauna ne na yi tunani, to a cikin masana'antar kullum soyayya, soyayya, rayuwa dai duk an waƙe su. Na ce wai to ni na taɓa jin wanda ya zo ya ce yau bari ya waƙe bazawara, to wa ake ƙyamata, me abun aibu ko gudunta?
Haka ne.
Kawai na zaɓi ɓangaren, na yi wata waƙa ta farko, Bazawara Ta Fi Budurwa, na yi ta biyu da Akwai Saura Ku Zo Ku Bani Labari, Bazawara Ta Fi Budurwa. Ta uku ma na samu karɓuwa a gun wasu mawaƙa da wani babban marubuci wanda muka yi tare da shi, wato Jamilu Nafsin da Ibrahim A Mazaje, wanda muka yi ta ukun tare. Yanda na ga mutane sun karɓa abin, shi yasa na ce to bari in ɗan jinkirta in yi masa wani shiri wanda yanzu haka akwai sababbi wanda bidiyoyi ne duka za su fita tare da audio ɗin.
Insha Allah.
Allah ya sa. Kafin mu je ga ɗaya bakon dai, ka ce zaurawa sun fi 'yan mata, da me zaurawan suka fi 'yan mata?
Eh to, wannan wani sirri ne wanda na bari a raina, idan lokacin yayi, idan aka saki waƙoƙin da zaka ji bayanai na, zaka ji hujjoji na.
Ai shi mai sauraro kai tsaye yanzu zai so ka fara gaya mai ka ta yi wanda zai ji ka yanzu kuma sanda za a saki waƙar ƙila shi baya nan.
Eh, na farko gaskiya akwai wani abu wanda mutane suke kallon su da shi. Wasu suna kallon ai kawai duk wanda aka ce yau ta fito daga gidan mijinta, ba su san kaddara tana iya riskan mutum a kowane ɓangare ba. Kuma ba zai taɓa yiwuwa a ce yau dan kin bar gidan mijinki kaddara ya riske ki a ce laifinki ne 100%. Akwai wanda zaka ga yawwa Akwai wanda bayan da za su yi ne, akwai wanda mijin shaye-shaye yake, zai dawo yadda ke ta yi mai haka nan za ta yi haƙuri, to abin ya ci tara.
Dole dai sai ya zama da ɓangarorin biyu duka.
Akwai wacce kuma neman mata mijin yake da dai irin similar to irin abubuwan nan, amma yau da an ga wannan ta fita, ai bazawara ce, kallon ta kawai ake, ai ba ma mutu ne kirki ba. Musamman mu mazan gaba ɗaya ba ma ganin laifin mu. Wannan kuma da na zauna ne lissafi, tabbas akwai laifin su su ma matan ta wani ɓangaren, amma namu ya fi yawa saboda kullum girma muke muna ƙara hankali, su kuma girma suke hankalin nasu yana raguwa. Me zai sa irin wannan abin in gitta a zaman aure ba za ka zauna kai tunani kai lissafi me zai kai ka ci gaba?
Kai ka taɓa yin auren ne?
Eh, ban taɓa yi ba, amma muna tare da.
To baka tunanin ko cewa akwai su kansu mai ɗaki shi ya san inda kai yake mai zuba?
Tabbas mai ɗaki
Eh, duk da yake ba ma goyon bayan sake-saken, amma kuma mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba.
Da wannan, amma a irin zaman da na yi da wasu ma'aurata wanda za ka muna tare da su da yawa, wasu idan wani abin ya gitta na kan je ma in yi sulhu, wanda idan na tabbatar shi laifin nashi ne, wanda in laifin nata ne ai shi ne mai gidan, shi ya kamata ya controlling gidan shi, zan ba shi shawara.
To me bambancin fin 'yan matan da suka yi? Muna so ka yi bambance mana haka.
Eh, gaskiya majority sun fi su hankali da sanin ya kamata kasancewar
Da iya soyayya ko? Da iya ba da kulawa.
Eh, wannan ɗin ma ya danganta tun da sun riga su sanin yanda sirrin gidan yake. Duka da wayannan abubuwan, kuma yawanci yanda ake aure aure yanzu za ka ga yarinya ce mai ƙaramin shekaru wanda in ta yi wani abun ma sai ka rufe ido. To amma su already sun shiga sun san me a ciki, kila dama kaddaran ya fitar da su, idan suka koma wani gidan za ga sun zauna lafiya lau kamar
Kana nufin dai 'yan mata yanzu zaurawa dai sun danna 'yan mata, duk mata su yi haƙuri, zaurawa a saman su.
Gaskiya sun danne su tun daga tarihi.
Budurwarka bazawara ce ko budurwa?
Eh, budurwa ce gaskiya.
To ya aka yi baka nemi bazawarar batun da kai da kanka ka ce ga bambanci?
Eh, ya danganta, kasancewa lokacin da muka haɗu da ita wannan tunanin bai zo min ba.
Yanzu da tunanin ya zo ma, kana da damar da zaka ƙara iya ƙarawa ai, sai ka ƙara da bazawarar, so duk wanda Allah ya sai in ma ta kama kai wub da bazawara ai.
Eh, ina fatan idan Allah ya sa ita wadda muke taron abin ya tabbata, ina fatan idan na tashi zan yi ta biyu. Zan aure bazawara ba illa.
A to wani zai ce ai yadda ka kwasa su ya kamata ta farko ka fara ba da good example a kanka.
To sai mu bar wa Allah ikon shi, wannan dai yanda ya kasance kuma hakan zai faru.
To wannan haka yake, masu sauraro kun dai ji ɗan lelen zaurawa ya ce fa zaurawa sun fi 'yan mata. To ni dai ba ni ba, amma daga bakin shi ya faɗa. To za mu so ka rera mana waƙar nan a rerance yanzu da kai ta zaurawan sun fi 'yan mata, amma a cewar ka.
Ok, ta farko ina cewa da akwai saura ku zo na ba ku labari, bazawara ai ta fi budurwa.
To fa.
Wanda na yi ta biyan ina cewa bazawara ta fi budurwa, bazawara ta fi budurwa, bazawara ta fi budurwa, na ce bazawara ta fi budurwa.
To wannan haka yake, an gaida ɗan autan M Sharif, mai taken ɗan lelen zaurawa, don fa ya ce wai sun fi 'yan mata. To kalubalen ku 'yan mata, idan ya so ke sai ki bashi red card sai ya koma gun bazawarar. Sai ya gane bambancin. To wannan haka yake, Khadija Ahmad.